Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa ɗan takaitaccen wannan hutu da muka tafi. Mun tafi hutu, malam na mana bayani akan abubuwan da suka faru a wannan shekara ta farko da muke ciki, ma'ana shekaran farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa garin Madina. Malam, ka tsaya mana kan abin nan, batun ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin menene falalan wannan masallaci, kuma ya kamata mutum ya zamanto ya tsinci kanshi a cikin wannan masallacin na ladabba da sauransu?
Bismillah rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Shi wannan masallacin falalar shi wato kasancewa shi ne masallaci na biyu
Na'am.
ta fuskar wato girma a musulunci, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga shi a cikin wato masallatai guda uku wanda za ka iya tasowa musamman ka yi biza,
To. Na'am. Na'am.
ka biya tiket, ka taho musamman don ka zo kawai ka nafila raka'a biyu a cikin koma.
Na'am. Ziyartar shi kenan ma'ana.
Ziyartar shi, eh. A duk wuraren da ake da su a duniya, in banda wuri uku ba inda aka baka wannan dama.
Ka niƙi gari, tafiya ta musamman.
Gani igari musamman don ka je kawai kai nafila ko ka wata ibada kawai ka taho.
Na'am.
Shi ne ke cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid.
Na'am.
Al-masjid al-haram, wato masallacin Makka kenan, wa masjidi hadha, ya ce wannan masallacin nawa, wato masallacin Madina, wal masjid al-aqsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk waɗannan masallatan guda uku za ka iya shiryawa musamman, kamar yadda na ce, ka yi biza, ka biya tiket, ka riƙi guziri, ka taho ka yi nafila raka'a biyu, kana idan nafila raka'a biyu ka juya ka tafi airport, ka hau jirgi ka koma gida, ba ka yi asara ba.
Na'am. Eh. Ka riƙe guzuri, ka juya. Na'am.
Waɗannan masallatan uku su suke da wannan falalar.
Wannan. Na'am.
Banda su ba inda Allah subhanahu wa ta'ala ya baka damar ka tafi don kai wata ibada, kamar yadda wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na'am.
To banda wannan kuma salloli a cikin shi ana ninka su yadda kowace sallah ɗaya idan kai a ciki daidai take sallah 1000 a wani masallacin in banda masallacin Makka.
Na'am.
Saboda haka idan Allah ya baka iko yau kai sallah kamila, ma'ana kai asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, to wanda ya sallah a wani wajen ta fuskar lada kenan yana buƙatar ya sallah kusan shekara 2 da wani abu kafin ya kamo irin ladan da ka samu a sallar da ka yi guda biyar ɗin a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Wato masallaci ne mai girma sosai malam.
Yana da girma sosai.
To kaga kenan tun daga farkon zuwan Annabi garin Madina aka yi ta bunƙasa abubuwa muhimmai wanda gashi su ne muke cin gajiyansu yanzu, manya-manyan abubuwa ne a musulunci.
Tabbas. Banda wannan kuma masallacin yana ɗauke da rauda wadda kamar yadda Annabi ya ba mu labari ke cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna.
Na'am.
To tsakanin gidana da mimbarina wato wani dausayi ne daga cikin dausayin aljanna.
A cikin wannan masallaci. Na'am.
Wanda wannan ma falala ce ta shi wannan masallacin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Na ga bari mu je na gaba, a je abu na gaba saboda
Eh, ma'ana mu tsallake masallaci yanzu.
yawan abubuwan da ake da su ba.
To malam, abubuwan suna da yawa. Abu na gaba malam, cikin muhimman abubuwan da suka faru a shekaran farkon hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Cikin muhimman abubuwan da suka faru a wannan shekarar ta farko akwai musuluntar Abdullahi bin Salam.
Na'am. Abdullahi bin Salam. Shi wane ne Abdullahi bin Salam, kuma ya abin ya faru malam?
Abdullahi bin Salam. Shi Abdullahi bin Salam malami ne daga cikin malaman Yahudawa, kuma ya fito daga ƙabilar Banu Qainuqa.
To. Na'am. Na'am.
Banu Qainuqa ɗaya ce daga cikin ƙabilun Yahudawa da suke zaune a garin Madina.
Na'am.
Kuma kamar yadda kowa ya sani a tarihance, Yahudawa sun zo garin Madina ne domin jiran annabin ƙarshe da aka fasa labari a cikin littafansu cewa a garin Madina zai zo ya hijira.
Na'am.
Saboda haka Abdullahi bin Salam, kasancewar shi malamin Yahudawa, yana da wannan labarin, ya san siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya san wannan, kuma yana da hasashen irin lokacin da ya kamata a ce wannan lokacin ne aka aiko shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka ya kasance Tsawon lokaci yana jira zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sallallahu alaihi wasallam.
Sau haka da ya zo yake ba labari ke cewa ina kan dabino, sai nake jin labarin ana cewa ai ga wani ya zo kaza kaza kaza. Ya ce sai dai kabbara. Da dai kabbara ya ce a ƙarƙashin dabinon ƙanwar babana tana ƙarƙashin dabinon tana zaune. Sai take cewa wannan me haka? Ko Annabi Musa ne ya zo yau nan na san ba kai kabbara ta wuce wannan ba.
To fa.
Sai ce mata ai wannan ɗan uwan Annabi Musa ne. An aiko shi da irin abin da aka aiko Annabi Musa da shi. Ta ce Allah eh shi ne wanda ake ba mu labari. Ce shi ne. Ya ce sai na shirya sai na tafi. Da ya je gun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa farkon abin da na fara ji a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ayyuhan nas afshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil laili wan nasi niyam tadkhulul jannata bi salam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Yake cewa farkon abin da ya fara ji kenan.
Eh, ya ce farko abin da ya fara ji. Farko ma ya ce da na kalli fuskar shi sai daga kwata kwata wannan fuskar ba ta yi kama da fuskar maƙaryaci ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya ji wannan maganar. Annabi ya iya cewa ya ku mutane afshu salam, ku yaɗa sallama.
Na'am. Na'am.
Ana ka yi dinga yi wa mutane sallama, kar ka gimtse saboda jan aji ko don wani abu haka, kana kallon mutane ka wuce su baka musu sallama ba.
Mutum. Na'am.
Annabi ce ku yaɗa sallama.
Na'am.
Wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, ma'ana ka ciyar da mabukata daidai gwargwadon ƙarfin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka.
Na'am. Na'am.
Sai ce wa sallu bil laili wan nasu niyam, ana ku dinga sallah da cikin dare lokacin da mutane suke bacci.
Na'am. Na'am.
Yace idan kun yi waɗannan abubuwa tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci.
To.
Kaga wannan magana ce mai muhimmanci sosai wanda ga ta dai ba ta da tsayi, to amma kuma ta ƙunshi abubuwa masu muhimmanci sosai.
Na'am. Amma ta ƙunshi abubuwa da yawa. Na'am.
Kaga wajen yaɗa sallama akwai kyautatawa mutane da sa musu annashuwa da farin ciki haka da sauransu. Kuma wanda za ka yi wa sallama kamar irin wannan addu'ar ta neman aminci, kaga ba za a yi tsammanin za ka cutar da shi ko ka wani abu ba.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ban da wannan kuma gaba ta biyu, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci.
To. Na'am.
Ma'ana cikin irin abin da Allah ya hore ma ka ciyar da mabukata.
Na'am. To.
Maƙwabcinka ne bai da shi, ka Allah ya hore maka ciyar da shi.
Na'am.
Wani Ibnu sabil ne ko kuma mai ne wanda yake da buƙatar taimako ka taimaka mai, wanda abu ne mai girma sosai ka taimaka mutane.
Mabuƙaci ne.
Allah subhanahu wa ta'ala zai biya ka wannan abin da ka yi kuma zai saka mana tashin kiyama. Balma idan ka kyala mutane baka taimaka musu ba, alhali suna buƙatar taimako, yana cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka akai ranar tashin kiyama. Sannan yake cewa wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah cikin dare lokacin da mutane suke bacci. Kaga wanda zai tashi cikin dare ya sallah, ka san cewa farilla shi ya riƙe ta da kyau.
Ƙwarai da gaske.
Kaga ya riƙe farilla da kyau, sannan kuma sai ya tashi kuma cikin dare yana sallah lokacin da kowa bacci yake yi. Ya ce in kun yi haka za ku shiga aljanna cikin aminci.
Allahu akbar.
Muna roƙon Allah ya samu cikin masu irin wannan ɗabi'ar.
To amin malam. To a lokacin da ya musulunta kenan?
Eh, to bayan ya musulunta sai ke cewa Allah sallallahu alaihi wasallam idan Yahudawa sun zo karkace musu na musulunta.
Eh. Na'am. Ɗan
Eh, ka tambaye su game da ni, ni waye,
To.
kafin ka sanar da suna musulunta. Haka suna tahowa Abdullahi bin Salam sai aka shiga da shi cikin wani gida haka.
Na'am. Aka ɗan saka yashi.
Eh, aka saka shi. Suna zuwa sai shi ce musu Ibn Salam, waye Ibn Salam a cikin ku, me matsayin shi?
Ya za ku siffanta shi?
Sai suka ce ai a'lamuna wa Ibnu a'lamina, ma'ana wanda ya fi kowa ilimi a cikin mu kuma dan wanda ya fi kowa ilimi a cikin mu, wa sayyiduna wa Ibnu sayyidina, shugaban mu kuma dan shugaban mu.
To. Shi ne. To. Na'am.
To da suka faɗa wai haka sai annabi ya ce musu to me ra'ayinku da zai karɓi musulunci? Suka ce ina, Allah ya kare shi, Allah ya kiyaye shi, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai taɓa, ba zai
Sai ya fito daga gida take ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
wa'annan sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce kun san wannan shine annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku bi, amma ku bi.
Eh, su sun sani.
Yana faɗan haka sai suka ce sharru na wabnu sharri na.
Suka canja abin a kan yadda ke a hakikan shi.
Take aka canja, eh. Ai mutumin banza ne haka da sauransu.
La haula wala.
Wanda kuma dama ɗabi'a ce ta Yahudawa har irin zamani na yau.
Eh. Na'am.
Lokacin da kake biya musu buƙatar da suke so, ba wanda ya kai ka kirki a duniya.
Eh. Za a ɗaga ka, a wanke ka, a nuna ka a duniya.
Kai mutumin kirki ne haka da sauransu. A wanke ka a duniya, a nuna wa mutane cewa kai ne.
Kai ne.
Kana juyawa ka ce ba za ka yi abu da shikenan ka zama mutumin banza.
Suka samu matsala da kai.
Za su yi amfani da duk irin ƙarfin da suke da shi don a ɓata ka a idon mutane a duniya.
Wurin rusa mutum. Subhanallah.
To wani abin da ya shafi musulunta Abdullahi bin Salam.
Eh, su dai ma'ana su ba su musulunta ba haka suka kuma kushe shi Abdullahi bin Salam.
Ba su musulunta ba. Ban da shi da kuma akwai wani ɗan uwan shi wanda shi ma ya musulunta.
Na'am.
Sannan akwai ita wannan gwaggon tashi Khalida, ita ma ta musulunta.
Eh. Na'am.
Sai kuma wasu 'yan tsiraru a cikin ƙabilar da su ma sun yarda da kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam sun karɓi musulunci.
Na'am. To amma malam a nan ɗazu ka mana bayanin cewa su Yahudawa sun zo sun tare a garin Madina ne saboda labarin da suka ji cewa annabin ƙarshen zamani a nan ariyan za a aiko shi.
Eh, eh,
To amma kuma gashi annabin ya zo ba su yi imani da shi ba, ba su yarda da shi ba. Shin akwai wani sababi ko dalili?
eh, akwai sababi.
To.
In ka biyo tarihi tun daga baya za ka samu Yahudawa sun raina kowa.
Na'am. Duk wanda ba su ba kenan.
Duk wanda ba su ba.
To.
Har ma a irin zamani ne suna ganin duk wanda ba su ba wato kaman wato ba mutum ba ne.
To.
Suna da wannan fikirar ta Sha'abullahi al-Mukhtar, chosen race, wanda suna ma kiran kansu da haka.
Na'am. To. Eh.
Su ne wato al'ummar da Allah ya zaɓa.
Duk wanda ba su ba a ƙasansu yake.
A ƙasar su yake.
Kuma dole musu hidima.
Eh, suna ce mai goyi al'ummamiyun haka sauransu.
Urubiyun.
Umamiyun.
Oh.
Ana jahilai ne haka da sauransu.
Eh.
Wanda kalmomi ne da a ma'anar suna nuna ƙasƙanci haka da sauransu, wanda a wasu faɗan ma suna ganin waɗannan asali ba mutane ba ne.
Ke nuna ƙasƙanci.
Amma saboda an yi su ne don su yi wa Yahudawa hidima.
To. Sai aka yi su da suran mutane.
Kuma a ce bai ma hidima wata dabba ce haka zai iya tsorata ka wata rana.
Eh. To. Subhanallah.
To sai aka ɗan yi sauran jama'a irin surarsu saboda ya zamo dai akwai ɗan wata alaƙa tsakani.
Eh. Duk sauran mutane wasu su abin nan, su abin nan khadam ne, ma'ana masu aiki ne.
Yauwa, masu hidima ne ga Yahudawa.
An dai yi su ne da suran mutane kawai don kada su ba Yahudawan tsoro da su.
Yasa Allah yake faɗa ma zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Idan ka duba ko a Bible yanzu za ga riba tsakanin Bayahudi da Yahudi haramun ne a Bible.
A Bible.
Eh, Old Testament kenan ko?
Na'am.
Amma tsakanin Bayahudi da wanda ba Yahudi ba, ba matsala.
Ba laifi. Kuma Ƙur'ani ma ya
Wanda mun san ba haka ko a shari'a ta ba haka yake ba, su suka canja suka mai da shi haka.
su suka canza shi.
Haka za ga ka yi wani abu na zina da wata wanda ba Yahudiya, wani abu ne mai girma. Amma za su ga wanda ba Yahudiya ba, ba sa ba shi girman da suke ba wa wanda ke ba Yahudiya. Haka ne suna da ire-iren waɗannan. To kuma cikin wanda suka raina sosai akwai 'ya'yan Annabi Ismail.
To.
Aka duba a Bible ma ai shi Annabi Ismail ɗin ma ai cewa suke wato ba ɗan halak ba ne.
Ɗan baiwa.
A ɗan baiwa ne, cewa suke ba ɗan halak ba ne. Ma'ana ba me zan ce, kamar suna nuna kamar shege ne.
To malam, ba dai tahlilin abu muke ba. Idan suka ce shege ne, to a zargin zai koma har zuwa ga shi kanshi Annabi Ibrahim kenan.
Eh, ai abin da suke cewa wai saboda ai babar shi baiwa ce mene sauransu haka. Wanda ko a shari'arsu ba haka abin yake ba. Amma dai san zuciyarsu saboda ƙasƙantar da Larabawa shi yasa suke faɗan irin wannan abubuwa.
Na'am. Na'am.
To kaga a ce wannan al'ummar da suka raina ta da tsawon lokaci a tarihi, a ce kuma annabin da yake ya fi kowane annabi girma ya fito daga wannan al'ummar, wato abu ne da ba zai musu daɗi ba.
Su ba zai musu daɗi ba.
To wannan cikin abin da ya sa suka ƙi karɓar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ba daga cikinsu ya fito ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun san cewa eh da gaske shi ne dai annabin.
Tun da gashi komi a bayyane yake.
Saboda yadda ya tabbata wasu sun furta. To amma suka ce kawai tsakaninmu da shi gaba ce ta har abada.
Subhanallah.
Eh,
Abdullah bin Salam kenan.
Abdullah bin Salam. To banda wannan kuma akwai Salman al-Farisi.
Na'am.
Wanda shi ma a wannan shekarar ya musulunta.
A shekaran farko.
Shekarar farko.
Na'am.
Salman al-Farisi labarin shi yana da tsayi.
To sai a ɗan taƙaita mana.
Amma dai a taƙaice za mu yi.
Na'am.
Shi asalin mutumin wato wani gari ne Asbahan.
Na'am.
Wani gari ne a cikin garin Iran yanzu.
Asbahan.
Eh, Bafarisi ne.
Na'am.
Yana da ijtihadi wajen bautarsa ta wuta, wanda har ya kai shi yake Shi yake kula da kunna wutar.
Yana da ƙoƙari kenan. To.
Wutar bauta din. Mahaifin shi kuma yana tsananin ƙaunar shi, yadda har tsare shi ake a gida irin yadda ake tsare mata. 'Ya'ya mata ba a bari yana fita
Saboda ɗan lele ne.
Saboda ɗan lele ne, baban baya so ya yi nisa.
Kada wani abu cutar da shi ko.
Wani abu ya same shi. To wata rana baban ya tura shi don ya je ya duba mai wani abu nashi, wasu kayayyaki nashi.
Na'am.
Wanda a wannan hanyar ne ya ji wasu mutane suna karanta wani abu. Da ya shiga sai ya samu Injila suke karantawa.
To.
Sai ya ji abin da suke karantawa ɗin ya fi abin da suke yi. Saka sai ya yi imani da su.
Na'am.
Ya kuma ƙi tafiya abin da inda baban nashi ya aike shi.
Nasara kenan.
Da ya dawo baban ya tambaye shi, kaji? Sai ce mai gaskiya bai ji ba. Me ya faru? Sai ce ai gashi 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 gashi. Sai ce kuma gaskiya addinin su ya fi namu. To dan baban ya sa aka kama shi, aka kulle shi, ya kuma sa aka mai tsaro sosai kada ya samu ya fita.
To. Eh. To.
To amma ya samu dai ya samu hanya ya aika waɗannan mutane ya ce musu duk ran da za su bar garin su faɗa mai.
Ya kuɓuce. Eh. Zai bi su.
Eh. To da lokacin ko ya samu Allah ya taimake shi ya samu ya kuɓuce. Ya je ya same su aka tafi da shi garin Sham.
Garin Larabawa kenan.
Eh, garin Larabawa. A garin Sham ne ya je zauna tare da wani malami.
Na'am.
Bayan wani lokaci wannan malami ya rasu, aka wani malami daban da ya tashi cikin Nasara, da ya tashi zai rasu ya ce yake cewa tun da nake ban taɓa ganin mutumin da baya sallah irin sallar da muke yi, ana sallah wato baya cikin mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake mutumin kirki ba.
Duk cikin Nasara. Eh. Na'am.
Da ya zo rasuwa sai ya tambaye shi, shin akwai wani wanda yake bin addini nan sau da ƙafa kamar yadda kake bi? Sai ce gaskiya babu da yawa, amma na san akwai wani a gari kaza.
Eh.
Ya tafi wannan garin, shi ma da rasuwa ta zo mai ya ce mai kaje gari kaza akwai wani. Ya tafi wannan garin, shi ma ya tura shi wani gari ya ce mai kaje akwai wani.
Haka ya ta tsallakawa.
To ƙarshe shi wannan sai da ya zo shi ma rasuwa sai ke tambayi, sai ce ai ban iya tuno cewa akwai wani da yake bin addinin nan kamar yadda muke bi.
Na'am. Wanda managarci.
Eh, amma lokacin wani annabi da za a aiko ya kusa. Saka ka yi ƙoƙari ka isa garin da yake, sai ya siffanta mai garin.
To.
Da ya siffanta mai garin, bayan ya rasu lokacin yana ɗan dabbobin shi haka da sauransu, sai ya samu wani ayari ya tsadance da su zai ba su waɗannan dabbobin, shi kuma ya tafi ya shiga cikin ayarin su kai shi garin Madina.
Na'am. Na'am. Garin Madina.
To da aka yi nisa sai suka sai da shi, suka mai da shi bawa.
Shi Salman.
Shi Salman ɗin. Sai aka kai shi garin Wadil Qura.
To.
A garin Wadil Qura dan ya ga wasu alamu ya ga dabinai haka da sauransu.
Dabinai. Eh.
To ana haka wata rana sai wani ya zo garin Wadil Qura daga Banu Qurayza.
Na'am.
Da ya zo gun ɗan uwan shi da ya gan shi sai ya ce sai mai shi, sai ya siyar mai, sai ya kawo shi Madina. To wata rana yana aiki akan dabinan wato mai gidan shi, sai ya ji suna maganar wani annabi da ya zo.
Na'am. Na'am.
Yana jin wannan labarin ya ce sai ya ji gaban shi, sai ya ji wato yana ta kyarma.
To.
Bayan sai ya sauko sai ce me kuka ce? Ya ce mai gidan sai gaura mai mari.
Shi bawa ne. Ya duro yana aiki daga sama.
Ya ce tafi je ka ci gaba da aikinka, mai haɗa ka da wannan. Ya kuma ci gaba da aikin shi. Ya ce da yamma ta yi sai ya shirya ta bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai je ya gan shi, sai ya ga irin siffofin da wannan malamin nashi ya faɗa mai. Ya ce sai ɗan tara dabinai.
Na'am.
Wata rana sai je ya kai mai, sai ya ce wannan sadaka ne. Sai ja gefe, sai ja gefe yana kallo saboda cikin alamun da aka bashi an ce mai baya cin sadaka.
Ya kai ma annabi. Baya cin sadaka.
Sai ga kowa ya ci shi bai ci ba.
To.
Sai ce to na samu ɗaya. Sai sake tara wata sai je ya kai mai, sai ce a wannan ba sadaka ba ne, kyauta ce.
Na'am.
Sai ga ya ci. Sai ce na biyu. To wata rana wani an samu wata rasuwa da wani musulmi ya yi, da aka tafi binne shi ne yana taɓin annabi saboda ya ga cewa ya samu cikakkun alamun da aka ce mai annabi yana da su.
Ya ce an je binne gawar, ana tona kabarin, sai Annabi ya zauna, sai ya kewayo ta bayan shi. Saboda an faɗa mai akwai khatamin nubuwa. Da ya kewayo ta bayan shi, sai Annabi ya fahimci wani abu yake nema, sai Annabi sai ya sauke mayafin shi. Yana sauke mayafin kawai sai ga khatamin nubuwa.
Me khatamin nubuwa, malam?
Wato wani nama ne, Hatami, Da ke tsakanin wato kafaɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Hatimi. To.
Kamar yadda malamai suke siffanta shi, kamar wato ƙwan baro, tattabara kenan, a girman shi.
To. Na'am.
Sannan a kan shi akwai yan gashi haka wanda yana tsakanin kafaɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, wanda alama ce ta annabta.
Na'am.
To yana ganin wannan kawai sai ya rungume Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kuka.
Salman al-Farisi.
Salman al-Farisi. Sai Annabi ya tambaye shi me ya faru. Sai ya ce mai ai gashi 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 gashi. Ya ba shi tarihi shi tun daga farko har zuwa wannan lokacin.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wata rana ana tare shi, ya ce mai ka nemi fansa daga gun mai gidanka.
To malam, muna da kira, ban tare numfashinka ba.
Sai aiwa. Tayyib, faddal.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, wane ne ke tare da mu? To da alaman bai ma san an ɗauka ba kenan malam. Akar makalla, Salman kake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ya nemi fansa daga mai gidan shi.
Mai gidan shi ba. Eh. Ya je ya same shi ya ce mai ya nemi fansa, sai ya ce mai to dole sai ya dasa mai dabinai kusan 400 haka da wani abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ba shi labarin sai ya tara sahabbai sai ya faɗa musu.
Na'am.
Haka kowa ya kawo abin da za a dasa. Kowa ya kawo taimakon shi, sahabbai aka ɗunguma gaba ɗaya.
Na'am.
Aka je aka tona ramin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu amma kada ku dasa sai na zo.
To.
Ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannun shi ya dasa su gaba ɗaya.
Dabinan duka.
Dabinan duka. Kuma ko duk dabinan nan duk sun wato rayu.
Eh.
Illa ƙwaya ɗaya ce kamar ake cewa bata rayu ba kawai a ciki. Amma duka sun rayu. Ana duka sun zama dabinai sosai, sun ba da 'ya'ya, an amfana da su.
Wato wannan wani babban al'amari ne malam. Annabi da kanshi ya dasa dabinan.
Da kanshi ya dasa waɗannan dabinan.
Ma'ana yana nuna mahimmancin yanzu da kanshi zai dasa dabinan da zai fanshi Salman. Babban mutum ne a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Zai Tabbas.
Allahu akbar.
Ai shi yasa ma Annabi yake cewa Salmanu minna Ahlul Bait.
Eh. Allahu
Salmanu ɗaya ne daga cikin mu wato Ahlul Baiti. Wannan a taƙaice kenan abin da ya shafi musuluntan Salman al-Farisi.
Musuluntan Sayyidina Salman. To malam, kafin mu je bari mu daga waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne ke tare da mu kuma daga ina ne ake kira? To da alaman layin nashi ya tsinke. Assalamu alaikum. To da alaman dai layin nasu na da matsala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To layin nashi ya ɗauke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne ke tare da mu
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
kuma daga ina ne? To layin nashi ya tsinke.
Kuna tare da Abubakar ne.
To Abubakar, Abubakar daga ina ne?
Kuna tare da Abubakar. Abubakar daga Jos.
To masha Allah, menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Da farko dai Allah ya saka muku da alheri.
Na'am. Na'am, muna sauraron ka wato Malam Abubakar. Na'am.
Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira.
To amin, mun gode sosai.
Masha Allah, sannan kuma ina gaisuwa ta musamman
Na'am.
Gaisuwa ta musamman zuwa ga Abdulrahman.
To ga malam nan yana sauraron. Na'am, muna malam na sauraron ka yana amsawa.
Eh, ina mai gaishe shi kuma ba kowa bane, Abubakar Almuta'allim ne.
To masha Allah, Abubakar Muta'allim, muna fatan ka zama mu'allim nan gaba kaɗan. To mun gode sosai. Malam Abubakar Almuta'allim kenan daga garin Jos. La'alla malam kila ka fahimci wane ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wane ne ke tare da mu?
Hafsa Isa ce daga Najeriya.
Hafsa Isa, barkanki da warhaka.
Najeriya.
Daga wani jiha ne a Najeriya?
Katsina State.
Masha Allah, to ki saurare ni ta wayanki kai tsaye, kada ki ji mai talabijin ɗinki ke faɗi. Menene gudunmuwanki cikin shirin? A wato jama'a, idan aka kira mu sai a yi ƙoƙari a ji me ake faɗi ta cikin waya, ba abin da talabijin ke faɗi ba, domin akwai ɗan tazara tsakanin abin da kake ji kai tsaye da kuma abin da talabijin ɗin ke faɗi, ma'ana akwai ɗan tazaran sakwanni kaɗan. Don haka a saurare mu kai tsaye ta waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne akan layi?
Salihu Abubakar ne daga Kano.
Masha Allah, Malam Salih Abubakar, barkanka da warhaka.
Alhamdulillah, na bugo ne domin na yi muku fatan alkhairi.
To muna maka fatan alkhairi.
Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi wannan abu da kuke yi.
To amin. Me akwai wani gudunmuwa da zaka ba mu cikin shirin?
Na'am, alhamdulillah, kawai wannan shine.
To mun gode, mun gode sosai Malam Salih Abubakar daga birnin Kano. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi? Wane ne akan layi? Assalamu alaikum. Wane ne ke tare da mu? To malam, alaman layukan nasu na da matsala, za mu ɗan ci gaba kafin mu waiwaya mu ji gudunmuwan mutane. Malam, ka gama mana magana kan Salman Farisi, yadda ya musulunta da kuma yadda Annabi ya ɗauke shi da muhimmanci, ya zamanto dabinan da mai gidan shi ya sharɗanta cewa sai ya dasa su zai 'yantar da shi, Annabi da kanshi ya dasa wa'annan dabinai.
Tabbas.
Wannan na daɗa nuna mana girman Salman Farisi, Allah ya da shi kuma ya haɗa mu da su a cikin aljanna baki ɗaya.
Amin, amin.
Abu na gaba malam, abin da ya shafi abubuwan da suka faru a shekara ta farko lokacin da Annabi ya hijira zuwa Madina.
Tayyib. A farko zan wato a cewa malaminmu Malam Abubakar Muta'allim, Malam ina amsawa, Allah ya saka da alheri.
To. Na'am.
Sannan abu na gaba bayan wato musuluntar Salman al-Farisi, akwai abin da aka fi sani da al-mu'akha. Wanda al-mu'akha wato a haɗa yan uwantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsakanin muhajirin wal ansar. Al-muhajirun sun baro gidajensu, sun baro dukiyoyinsu, sun kuma baro yan uwansu a garin Makka, suka shigo garin Madina. Sau kaga sun zo Madina ba su da komai kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa yan uwantaka tsakanin mutanen garin Madina da mutanen Garin Makka.
garin Makka.
Saboda a taimakawa su waɗanda suka taho daga garin Makka. Sannan kuma a samu wato danƙon soyayya tsakaninsu. Saboda duk wata al'umma da ya zamo tsakanin wato members ɗin waɗannan al'umma babu taimakekeniya, babu san juna, babu ƙaunar juna, ba ci gaban da wannan al'umma za ta yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan mu'akha ɗin, ya haɗa yan uwantaka, inda al misali Suhaib ibn Sinan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da, ko kuma ce Salman al-Farisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da Abu Darda, irin su Abdurrahman bin Auf, Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ya haɗa yan uwanta, Shi Yanzu Malam Salman Za mu haɗa, za mu ce muhajir ne ko ansar ne shi? Yana cikin mutanen Madina kenan?
Shi muhajiri ne, ansari ne.
Na'am.
Muhajiri saboda shi zuwa yi wannan garin.
Zuwa yayi garin, eh.
Ansari saboda a garin aka same shi.
Allahu akbar.
Ya zo garin ne amma shi ba ɗan garin ba ne.
Eh.
Bauta ce ta kawo shi garin, wanda kuma ta zame mai alheri daga baya.
Na'am. Na'am. Aka haɗa sahabbai.
Eh.
Wane da wane, wane da
Abdurrahman bin Auf aka haɗa shi Sa'ad ibn Rabi'a.
Na'am.
Haka aka haɗa su ne ya zamo saboda ƙarfin wannan 'yan uwantakar.
Na'am.
Ya zamo har wato suna iya gadon juna. Idan wani cikinsu ya rasu, to ɗan uwan shi da aka haɗa shi da shi, shi zai ci gadon shi.
Da aka haɗa su. To.
Ko da yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa da sauransu, ba su ci gadon shi ba.
Eh, ma'ana shi ma yana cikin masu ci ko shi ne zai ci gadon shi kacokat.
Shi ne zai ci gadon shi ne zai ci gadon shi. Har sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da ayar wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah.
Ba'dhum awla bi ba'd.
To daga nan ne aka tsaye da 'yan uwantaka a matsayin wani abu da ake cin gado da shi.
Na cin gado. Na'am.
Amma dai uwantakar ta ci gaba.
Na'am.
Idan ka bi tarihi za ga lokacin da akwai lokacin Salman al-Farisi ya je gidan Abu Darda, sai ya samu Ummu Darda haka
Eh. Eh.
haka dai ta zauna.
Ma'ana 'yan uwantaka ne na gaske wanda za a shiga juna.
Da gaske sosai.
Zai ga matan shi, zai ga ma'ana tunda akwai 'yan uwantaka, duk wani abu da za a iya gina shi na hukunci akan 'yan uwanta duk ya shiga ciki.
Sosai ma kuwa. Eh, duk abin da bai saba wa shari'a ba sauransu duk zai wannan.
Eh.
Har ma ya ganta haka ta yi firi-firi haka, yake tambaya ta lafiya.
Eh. Eh.
Take faɗa mai ai Abu Darda ya saki duniya gaba ɗaya. Ba ruwan shi da duniya, ba ruwan shi da mata, ba ruwan shi da komai, kawai ibada kawai yake.
Eh. Eh. Allahu akbar.
Sai ya samu Abu Darda ɗin ranar ya kwana a gun shi.
Eh.
Dare na yi kawai da ko kuma tun da safe ya kawo mai abinci ya ce ya ci.
Eh. To.
Da ya ce mai ya ci abinci, sai ce mai kai ma ka ci, sai ce ni azumi yake, ya ce a'a, ai sai mun ci abincin nan.
Na'am. Sai ya ci abinci.
Suka ci abinci.
Na'am.
Dare yayi bayan sallar isha, kawai ana sallar isha sai ya tashi zai fara sallah, sai ce kwanta kai bacci.
Mm.
Ya kwanta. Can ya tashi ya ce kuma bacci.
Mm.
Sai can ƙarshen dare da ya tashi sai suka tashi sai suka yi sallah tare.
Mm.
Tare yake ce mai inna li nafsika alayka haqqan.
Mm.
Ma'ana jikinka yana da haƙƙi a kanka.
Na'am.
Wa li ahlika alayka haqqan.
Mm.
Wa li rabbika alayka haqqan.
Mm.
Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa.
Mm.
Jikinka yana da haƙƙi a kanka. Iyalinka suna da haƙƙi a kanka.
Na'am.
Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka.
Mm.
To adalci ne kowa ka ba shi haƙƙin shi.
Ka a toye ma wani ɓangare.
Ka a tauye wani. Da ya je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa wannan maganar da Salman al-Farisi din ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Banda wannan mun san labarin Sa'ad ibn Rabi'a da Abdurrahman bin Auf, wanda har ya ƙoƙarin ya bashi rabin dukiyar shi, ya ƙoƙarin ma ya zaɓi ɗaya daga cikin matan shi zai saka ya mamma ya aura.
Mm. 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 Malam, kafin mu tsallaka nan akan abin da ya shafi Salman Farisi da Abu Darda, ya kamata mu ɗauki darasi.
Eh, eh,
Kaga abin nan ɗan uwa ne aka haɗa su, 'yan uwanta na musulunci, ta yadda shi ya hango wani abu da yake ganin kuskure ne, shi Abu Darda ya kama hanyar kuskure ne.
eh,
To kuma kaga ta hanyar da ya biyo mai wurin warware wannan abin da shi yana tunanin ganin kuskure ne wannan abin, ta hanya na hikima da dabara da sauransu. To malam, a yanzu abin da ke faruwa musamman cikin ɗaliban ilimi ko kuma ma wanda ba su ba, sai ka ga mutum ka san kuskure ne yake yi, kana da yaƙinin cewa abin da wane ɗan uwanka ne a musulunci ko ɗan uwanka ne na jini ko ɗan uwanka ne maƙoci, kana tunanin wannan abin kuskure ne. To amma kuma sai ka ga maimakon a biyo hanyar da za a gyara, sai a riƙa yaɗa magana, a riƙa yayata shi, a riƙa shelan shi, wane ma kaza yake yi.
Tabbas.
To me za ka jawo mana hankali?
Kila ma ba a je an same shi an fahimtar da shi ya gane kuskure yake yi ba, ya yi taurin kai, wanda bayan ya yi taurin kai ne gaskiya abin ba daidai ba ne.
Ba a je an same shi ba, Eh, na'am. Yake amsa. Eh. Mm.
Dole ne idan ka ga ɗan uwanka yana wannan, ba da za a ce mutum kowaye shi a ce ya cika 100% bai da wasu kurakurai, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am. Eh. Ɗari bisa ɗari. Na'am. Eh.
Waɗannan annabawa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su wannan ɗin. Kowa yana da kurakurai, kuma duk ilimin mutum zai iya fahimta wani abu a kuskure.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Sau haka idan ka ga wani abu da kai a ganin ka kake ganin kuskure ne ɗan uwanka yake yi, Wanda zai iya yiwuwa kai ne kai kuskuren, shi akan daidai yake.
Mm.
To kamata ya ka je ka same shi, ku zauna ku tattauna, ku fahimci juna. Tana iya yiwuwa ka gano kai akan kuskure kake, ko kuma ka gane da shi akan kuskure yake. Kaga da wannan za a samu maslaha kuma abubuwa za su gyaru.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Amma idan ka hau mimbari ka fara kiran sunan shi kana yaɗa shi, to ka fa ba wa shaiɗan ƙofar da zai shiga ya tunzura shi.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Wato wane ma asiri yake so nema ya tona, to nima daga yau wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu.
Eh. Eh. To ni ma bari in ɗauki.
Sai ga kawai gaskiyar da yana kallon kana faɗan gaskiyar, amma saboda kar ya sauka, ya saukar da kanshi ya nuna ma ya karɓi wannan gaskiya har ka ji wani abu, shi kuma sai ga kamar wani ƙasƙanci ne.
Subhanallah. Eh. Eh. Mm. Mm.
Sai ga ya doge akan wannan ɓatan.
Mm.
Ka taimaka wa shaiɗan ya samu nasara a abin da yake so ya aiwatar.
Na'am. To mun gode malam sosai. Gaɓa ta gaba da ka fara.
To gaba ta gaba shine wato ko kuma muna nan dai akan mu'akha, 'yan uwantaka.
Na'am. Mu'akha, 'yan uwanta. Na'am.
Abin da ya shafi Sa'ad ibn Rabi' wanda ya nuna wa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf cewa a shirye yake zai raba dukiyar shi, kasancewa yana cikin manyan masu kuɗi a Madina, zai raba dukiyar shi ya bashi rabi.
Na'am. Na'am. Biyu. Mm. Na'am.
Sannan matan shi da yake da su ya je ya gan su, duk wadda ta bai ya nuna ta, shi zai ya tikin ba, shi zai sake ta ya aura.
Ya tikin. To fa.
Wanda zai nuna ma irin yan uwantakar da ke tsakaninsu.
Na'am.
Wanda kuma bai kamata yan uwantakar ta tsaya iya a kansu ba. Wannan yan uwantaka ce da ya kamata duk wasu musulmi a duniya zama suna da ita.
Mm. Mm.
Da innamal mu'minuna ikhwa.
Mm.
Mu'minai wato yan uwan mu'minai ne.
Wa yu'thiruna ala anfusihim.
Al-muslim akul muslim. Eh, musulmi dan uwan musulmi ne.
Mm.
Kaga inda annabi ke cewa la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yakhdhuluhu, ba zai zalunce shi ba, ba zai wulaƙanta shi ba, ba zai tabar da shi to yana buƙatar taimako ya ƙi taimaka mai ba.
Mm. Mm. Na'am.
Wala yuslimuhu, ba zai sallama shi ya miƙa shi ga wanda zai cuce shi ba.
Eh. Ga abokan gaba da sauransu.
Eh, to kaga in kaga yanayin yadda suke irin waccan wanda ka dai san harka da shafi dukiya da iyali, a ce akwai wanda zaka ga ma shi da kanshi ya rabu da matar tashi, amma duk wanda ya sake ya aure ta, gaba ta shiga tsakaninsu, duk da cewa shi ya ga baya buƙatar ta ya sake ta.
Mm. Ƙwarai da gaske. Eh. Abu ne wanda ke shiga rai sosai. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Eh.
To balle kuma wannan shi kawai saboda girman ƴan uwantaka a gunshi yana ganin ka zaɓi kawai kowace, tana ma iya yiwuwa ya zaɓi wadda ita ya fi so ɗin, amma ya riga ya ɗauka wa kanshi zai iya sakan mai ita ya aure ta saboda wannan ƴan uwantaka.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. To malam, magana kan 'yan uwanta yana da faɗi da yawa sosai.
Eh,
Ma'ana dai 'yan uwantaka saboda mahimmancin shi a musulunci, shi yasa yana daga cikin manya-manyan abubuwan da annabi ya gabatar da su a shekaran farko da ya hijira.
tabbas.
Malam, abu na gaba, ana nuna min lokacin ya ɗan kusa, abu na gaba da ya faru a lokacin shekaran farko da annabi hijira.
To abu na gaba da ya faru, akwai wad'u sahifa, wanda constitution ɗin Madina kenan da ake ce mai wasiƙatul Madina, tsare-tsare, dokoki, yanayin zaman gari na Madina.
Na'am. Na'am. Eh, tsare-tsare da dokoki. Eh, na'am.
Shi ma a wannan shekara aka yi shi.
Duk a shekaran farko aka yi su. Na'am.
Wanda a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulla har wannan mu'akha ɗin ma ɓangare ne na abin da ya shafi wannan tsare-tsaren zaman garin Madina.
Na'am. Ok, yana a rubuce an yi shi an.
Eh, ɓangare ne.
Na'am.
Sannan kowace ƙabila an faɗa mata abin da ke kanta.
Mm.
Dole ne ta tsaya ta kula da garin Madina, ta kiyaye garin Madina.
Na'am.
Idan da wani daga cikinsu zai yi laifi, to dole ta tabbatar cewa an hukunta wannan mai laifin.
Na'am. Mm.
Laifin shi bai shafi ƙabilar ba, sai dai in ƙabilar ne suka mara mai baya akan wannan laifin.
Mm.
Sannan kuma idan suka taimaka mai wajen hanawa a hukunta shi, to kamar wato su ma kamar sun shiga cikin wannan abun ne.
Mm. Na'am.
Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawari tsakanin shi da Yahudawa, wanda shi ma kowace ƙabila ya rubuta takarda tsakanin shi da ita cewa ba cutarwa, ba su cutar da shi ba, ba zai cutar da su ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Sannan ba za su taimaka wa wani ya yaƙe shi ba, shi ma ba zai taimaka wa wani ya yaƙe su ba.
Mm. Na'am.
Sannan duk wanda yake cikin min ahli sahifa,
Na'am.
wajibin shi ne ya zama wato ya kula da security garin Madina.
Mm.
Ma'ana security garin Madina akan duk wani memba ne na ko kuma kowane citizen na garin Madina, Wato security ne da kanshi.
Mm.
Ba zai yadda shi da kanshi wani abin da zai kawo matsala a garin Madina ba.
Na'am.
Sannan ba zai bar wani yayi wannan irin wannan aikin ba. Haka dai wasiƙa tana da tsayi, amma dai abubuwa ne, dokoki ne masu muhimmanci na tsare-tsaren zama.
Abubuwa daban-daban daban a ciki. Dokoki ne dai da tsare-tsare da
Sannan kuma a wannan wasiƙa ne aka tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin duk wata matsala ta taso a garin Madina shi ne ƙarshe, ma'ana gunshi za a je a warware ta.
Na'am. Na'am.
Ma'ana Yahudawa sun amince Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne shugaba.
Eh.
Saboda
Ma'ana duk mazaunan Madina, ba wai musulmai ba ne kawai aka taru aka yi wannan dokan.
ba musulmai ba ne kawai, mazaunan garin Madina da musulmai ɗin da waɗanda ba musulmai ba, wanda zai nuna ma irin yadda musulunci yake son zaman lafiya.
Duka mazaunan garin Madina. Na'am. Ƙwarai da gaske mana.
Kaga tun farko Yahudawa sun nuna Annabi gaba.
Eh.
An kamata yayi yadda abin da ya shigo su garin kenan su karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam su musulunta, amma ba su yi ba.
Ba su yi ba kuma wannan ya fito fili.
Eh, ya fito fili. Kuma sun nuna adawarsu, tunda kamar Huyay ibn Akhtab lokacin da ya ji labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda 'yar shi mata Annabi sallallahu alaihi wasallam Safiya bint Huyay take ba da labari, take cewa na kasance da ɗan uwan babana Yasir da babana ba su da wanda suke so kamar ni.
Na'am. Na'am. Eh.
Yara sukan iya zuwa musu suke kula su, amma in na zo ba sa iya haƙuri sai sun ɗauke ni sun rungume ni.
Sai sun ɗauke ta.
Lokacin tana yarinya kenan.
Na'am.
Ta ce ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai daga sun dawo, na taho ba wanda ya kula ni, ransa a ɓace.
Kawai ransu a ɓace ne.
Sai na ji ɗaya yana cewa ɗaya, shi ne kuwa? Ya ce wallahi shi ne.
Amma kash,
Eh, sai ce to me ra'ayinka? Sai ce al'adawa
tsakaninsu da shi.
tsakanina da shi, me adawa ce kawai tsakanina da shi
Kawai dan shi ba dan balarabe ne.
saboda balarabe ne. To kaga tun farko suka wani adawarsu. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka ya yi alkawari da su zaman lafiya, ba zai cutar da su ba kuma ba su cutar da shi ba.
Yarjejeniyar zaman lafiya da tsare-tsare.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika wannan alkawarin sosai. Bai cutar da Yahuda wannan ba, bai cutar da su ba, ya tafiyar da komai kamar yadda ya dace har lokacin da su suka fara cutar da shi, wanda kuma a nan dole a ɗau mataki, saboda dan son zaman lafiya ba zai yi a yi ta karya dokoki, a yi ta yin abin da aka dawa ka ce wai saboda a zauna lafiya bari a ƙyale ba.
Allahu Na'am. A ta saɓa doka ba ana eh.
Ai kyalewar shi ne warware zaman lafiyar da ake kai.
Na'am. Ƙwarai da gaske. To malam, ban tare numfashinka ba, muna da kira haka za mu ɗan amsa.
Tayyib.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Wane ne akan layi kuma daga ina ne ake kiran mu?
Daga abuka Alje.
To masha Allah, barka da warhaka, ya mutanen Alje?
Lafiya kalau, amma ɗan Nijar ne.
To ƙwarai da gaske, alhamdulillah, kuna nan lafiya?
La kalau, muna kallon wannan shirin da kuke, gaskiya muna jin daɗin shi.
To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Menene gudunmuwarka cikin shi?
Wallahi muna godiya, muna jinjina muku 100% ga wannan shiri da kuke yi.
To mu ma muna jinjina muku dangane da jimurin kallo da sauransu.
Mun gode, mun gode.
Yawa, to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Ni na gajiya. Tana magana da Hadiza Ibrahim Saula from Katsina State, Nigeria.
Khadija Ibrahim Saulawa.
Eh,
To barka da warhaka.
barka ka dai, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah saka da alkhairi, kuna faɗakar da al'ummar musulmi sosai.
To mun gode sosai. Wani gudunmuwa zaki ba mu cikin shirin?
Allah ya ƙara buɗe.
Shawara?
Ina da tambaya ne ga malam
To menene tambayanki?
akan maganar ita dabinon da annabi ya shuka.
Na'am.
Shi ne na ce wannan dabinon shi ne ajuwa.
To shikenan.
Na ji mutane suna faɗa haka.
To insha Allah.
Eh, na zo Saudiya a nan shekara, na ga malam a Madina, ba mu je magana ba a wurin gidanmu.
To masha Allah. Masha Allah.
Eh, Allah ya saka alkhairi, mun gode ƙwarai.
Jihar Katsina, ƙwarai da gaske. To insha Allah mun gode sosai Khadija Ibrahim Saulawa daga jihar Katsina. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Hafsa daga Katsina State.
Hafsa daga Katsina State.
Eh,
To menene gudunmuwanki a cikin shirin?
gaskiya.
Ina jin daɗin shirye-shiryen ku.
To mun gode sosai.
Kenan Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa wannan tasha.
To amin. Akwai To bismillah.
Sai kuma ina da wata tambaya. To malam, Allah ne hukuncin masu zagin sahabbai?
Na'am, zagin sahabbai kuma. To insha Allah malam naji, ma'ana kikan ji akan zagi sahabbai kenan.
Eh malam, da masu zagin sahabbai da kuma dai haka masu cewa kamar ba su yarda da annabi ba haka.
To shikenan, ga mu tare da malam, Allah da za ki ji bayani akan haka.
To shi kenan.
To insha Allah mun gode. Hafsa daga Katsina. To akar makalla, mu dan waiwaya kan abin da masu kallo suka ba mu gudunmuwa kafin dai mu karkare shirin. Khadija Ibrahim ta ce ta tuno ɗazu a cikin bayananka kai magana kan dabinon da annabi ya daddasa su domin fansan Salmanul Farisi. To wannan dabino shine ajuwa ko koya abin yake?
To ba wata riwaya da ta tabbatar da wani irin dabino ne.
Na'am.
Dabinan da ake da su suna da dabino kala-kala.
Na'am. Na'am.
Sukari, ajuwa, me suke ce mai, suna da su kala-kala da yawa.
Ga su nan ƙwarai da gaske.
A duk riwayoyin da ake da shi ba riwaya da tabbatar daga irin dabinon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dasa.
Duka babu.
Eh, duka babu. Shin ajuwa ne ko ne babu.
Eh, sawa'un ajuwa ne ko Eh.
Falala ajuwa dai ta zo, ya faɗa.
Annabi ya faɗi.
Amma shin ajuwa ya dasa?
Eh.
Ba wata riwaya da take tabbatar da haka.
Wato mutane da suke ta riƙa faɗin cewa akwai dabino wanda shine annabi ya shuka da kanshi kuma ajuwa ne, akwai kuskure kenan cikin magana.
Eh, ba wata riwaya da take tabbatar da haka.
Eh, ajuwa dai ya tabbata annabi ya faɗi falalan shi, ya faɗi maganin da yake da sauransu.
Eh, ya faɗi cewa idan ka wayi gari ya zama abin da ka fara ci shine ƙwarar dabinon ajuwa guda 7 a ranar ba wani sum ko kuma sihiri da zai tasiri a kanka.
Na'am. To Allahu akbar. To wannan kenan malam. Sai abin da ya shafi Hafsa take cewa a jawo hankali kuma a faɗa mata hukuncin masu zagin sahabbai.
Eh, masu zagin sahabbai kamar yadda Imam Malik ya faɗa ko kuma kamar yadda Abu Zur'at Razi ya faɗa, yake cewa shi dai wannan musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya zo mana da shi. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabbai ne suka karɓo wannan musulunci a gunshi suka iso mana da shi. Sai ce duk mai zagin sahabbai ya nuna cewa ba mutanen kirki ba ne.
Na'am. Na'am.
Kaga me yake ƙoƙari, yana ƙoƙarin waɗanda suka kawo mana musulunci ya nuna cewa ba mutanen kirki ba ne. Kaga in ba mutanen kirki ba ne, ta ya za mu karɓi musuluncin mu a gunsu?
Ta wurin sun da dai su ɗin ne suka zo da addini.
Eh, ta ya za mu karɓi Alƙur'ani tunda su sahabban ne suka rawaito Alƙur'ani? Ta ya za mu karɓi hadisai? Su suka rawaito hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Eh.
Su suka rawaito mana tarihi shi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Sai ce to yaya za mu karɓa idan ya zama waɗannan mutanen mutanen banza ne?
Na'am.
Sai ce kaga kenan duk wanda yake zagin su wata manufa ce ɓoyayya gare shi.
Na'am. Ƙwarai.
Ma'ana musuluncin yake so ya rusa, amma ba zai iya fitowa fili ya rusa musuluncin ba saboda ba zai iya yi ba.
Na'am. Na'am.
Sai ya duba ya ga cewa to ta ina ya fito.
Sai su a rusa su.
Eh, sai a rusa waɗannan mutane. To ana rusa su kaga shikenan.
Shi ba addini.
Duk abin da suka zo yanzu za ka karɓi labarin ka, ko labari ne ya faru a ce wani abu ya faru a misali, a ce wani abu ya faru a Kaduna misali.
Kaduna misali. To.
Amma wanda ya baka labarin mutumin banza ne.
Eh.
Za ka ɗau labarin da wata kima?
Eh. A ina malam, ba zai ba.
Kaga ba zai yiwu ba.
Ƙwarai da gaske.
Ko kuma a ce ma a ƙofar gidana ko kuma a ce a masallacin Annabi an yi kaza.
Eh.
Amma wanda ya kawo ma labarin ba mutumin kirki ba ne. Ba ka ɗau labarin da kima ba sai in ka ji shi ta wani ɓangare da can ɓangaren can ɓangaren, sai ka ce to in dukansu ma ba mutanen kirki ba ne, ka ce maybe tana iya yiwuwa ya faru. Amma dai ban yadda da details ɗin da waɗannan mutane suka bani ba. To balle kuma abin da ya fi wannan labarin, kaga wannan labari ne na gari wanda ba zai ƙara ma komai ba zai riƙe ma ba. To balle abin da yake shi ne tsiranka duniya da lahira. Da shi ne za ka rayu, ibadunka duk da shi za ka yi. Da shi ne kuma za ka samu tsira idan ka bi shi ranar tashin ƙiyama.
Na'am.
Da shi za ka shiga aljanna ka kuɓuta daga wuta.
Na'am.
Za ka karɓe shi a gun mutumin da yake mutumin banza ne?
La.
Haka ba zai yiwu ba. Saboda haka duk wanda yake zagin sahabbai, to addinin musulunci yake so ya rusa.
To malam, A manufan shi addinin musulunci ne.
Addinin musulunci yake so ya rusa.
To Allah ka tsare mu.
Kuma akwai wata magana da shi wani malami ya yi, shi ne wato wanda ina ganin ma Imam Malik ne idan ban manta ba, yake cewa duk mutumin da ka gani in kana so ka fahimci waye shi, to ka nemi waye suke kewaye da shi.
Na'am. Na'am.
In mutanen kirki ne ke kewaye da shi, to mutumin kirki ne, saboda na kirki sai da na kirki.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Amma in duk wanda suke kewaye da shi gaba ɗaya mutanen banza ne, to halin su ne ya ɗaya, shi yasa suke tare.
To Allah ya sa mu dace malam.
To suwa suke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallar sahabbai ne ƙwarai da gaske.
Sahabbai. Idan mutanen banza ne, me ake so a ce? Ka gani wanda yake zage sahabban nan kamar dai annabin nan da yake yana son ya taba annabin, ya kuma taba musulunci, ya rubuta komai da komai.
Shi ma annabi yake nufa kai tsaye. Ya rusa ko. To Allah ka samu dace, Allah ka tsare malam.
Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu.
Malam, ana nuna mun lokaci ya kai ya kusa karkarewa, kuma na san la'alla akwai sauran wasu abubuwa ko da anawin misali kaza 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 da suka rage wanda suka faru a shekaran farko da annabi ya hijira, kaza kaza kaza, sai mu ga me za mu dan taba ciki. Bai wuce saura minti 3 ba ya rage mana a shirin gaba ɗaya.
Abubuwan da suka rage, akwai alal misali akwai Sariyatu Hamza ibn Abi Talib.
To na'am, amma abin da shafi Sayyidatuna Aisha
Yawa, akwai tarewar na Aisha tabbas.
na'am, to
A wannan shekarar na Aisha radiyallahu anha ta tare, shekarar farko, a Shawwal na shekarar farko a lokacin ta tare.
a shekaran farko na hijira annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Lokacin tana yar shekara 9 ko 10, kamar yadda dai aka riga aka sani a tarihi.
To na'am.
Tana yar shekara 9 ko 10, ta riga ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a Makka.
To
Lokacin rasuwar, bayan rasuwar Nana Khadija a shekara ta 10, lokacin tana shekara 6 ko 7.
na'am.
Wanda kamar yadda kowa ya sani, Larabawa suna amfani da jabr da jabr ƙasar, wani lokaci kuma da ilgha'ul ƙasar, kamar yadda a masu ake cewa aka rounding up ko kuma rounding down.
Na'am. To to to
Kamar a ce 6 ne da 'yan ɗoriya, wani lokacin sai a jefar da ɗoriya kawai a ce 6, ko kuma 6 ne haka da ɗoriya haka da ta ɗan ke ɗan yawa sai kawai a ɗaga kai sai a ce 7.
na'am. Na'am.
To a yadda ruwa ta tana 6 ko 7.
Na'am.
To a wannan shekarar ta shekara ta farko ta tare ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ita da kanta ta ba da labarin tarewar, inda take cewa tana tare da haka ƙawayenta haka suna wasa, babata ta kama hannunta ta shigar da ita.
Na'am. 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 To a karmakalla ana ta nuna mun lokaci yayi.
To.
Mun gode da wannan gudunmuwa da ka ba mu cikin wannan shiri. Da fatan Allah ya sanya maka su a cikin mizanin ladanka na ranar alkiyama. Jama'a masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani mun taho tiren-tiren ne muka ɗauko abubuwa masu muhimmanci dangane da abin da ya shafi shekara ta farko da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi a cikin shekara na farko da hijiran ta annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah kai mu gobe akwai shiri shi ma na ci gaba abin da ya shafi shekara ta biyu haka har sauran ranakun da za su zo muku. Don haka a kasance tare da mu a daidai irin wannan lokaci domin a ji abubuwan da suka faru a wa'annan shekaru tun daga shekaran farko har zuwa shekara ta 10, shekaran da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Muna gode muku, muna jinjina muku dangane da jimiri da kuka yi na kallon mu da kuma sauran shirye-shiryen da muke gabatar muku a cikin wannan gidan talabijin. Har wayo muna da jinjina ma injiniyoyinmu da suka sada mu da ku, su wato Taha Muhammad Bashir da kuma Malam Hamza Aliyu da kuma Malam Nasidu Ubakura. Muna fatan ku kasance tare da mu. Ni da na gabatar da shirin, Abubakar Ishaq, nake muku fatan alkhairi, nake muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.